Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciyar Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da Habib yake cewa ina farin ciki cewa na fara tara iyalai, gidana ya fara yawa, ashe za su watse min. Me yasa ba zan yi kuka ba? Momi, zuciyata ce kawai bata fashe ba. Amma damuwa dole na yi ta, tunani ya zama dole a wajena. Ki bar ni a cikin gidana Momi, ko ba komai ina kallon kayan Falmata a cikinsu. Na san kayan rashi amma dole ka yi haƙuri, Allah zai baka wacce ta fi Falmata da yardarsa. Ba za ka wulaƙanta ba. Wannan gidan kan ba zan bar ka a cikinsa ba, domin kuwa idan na bar ka sawa kanka ciwo za ka yi. Gara kawai mu tafi can gidana. Hakan zai fi min kwanciyar hankali. Don Allah Habib, kar ka yi jayayya da ni, ka tashi mu tafi. Wani guntun hawaye ne da ya maƙale a idanunsa ya ziraro, gogewa ya yi tare da cewa ba zan taɓa samun kamar Falmata ba, bare kuma wacce ta fi ta, sai dai ƙasa da ita. Mata irin Falmata kaɗan ne a wannan duniyar yanzu, ban ce babu ba amma suna wahala. Zan bi ki Momi kamar yadda kika buƙata, amma ki sani damuwa dole ne a gare ni. Ya ƙarasa magana yana tashi ya shige bedroom ɗinsa, Momi cike da tausayinsa ta girgiza kanta tana masa addu'a cikin ranta. Bai jima ba ya fito da ƙaramin akwati, tashi Momi tai suka tafi. Ammi, Papa ya ƙi saka ni a school. Dariya Aisha tai tana jan kumatun Nawal ta ce, Papa zai sa ki school amma fa ba yanzu ba, sai kin ƙara girma. Yanzu ba ki kai a sa ki a school ba, amma Papa ya ɗauko miki uncle mai miki lesson a gida. Hana rai Nawal ta ita dole sai an sa ta a school. Ta ce, o'o, ni dai ina son lesson. School ana so. Murmushi Aisha ta ce, to shikenan, bari dawo sai mu faɗa masa ko. Maza tashi mu je mu yi breakfast kafin Papa ya shigo. Dariya Nawal ta sa tare da riƙe hannun Aisha suka nufi dining. Ba su jima da fara breakfast ɗin ba doctor ya sauko riƙe da Amin a kafaɗarsa. Tashi Aisha ta yi ta karɓe shi tana cewa, sweet boy ɗina, yau kuma da wuri ya tashi kenan. Kun ga ku yi breakfast ɗin nan, ni zan je na masa wanka. Zai fi jin daɗin jikinsa kafin na dawo mu yi namu. Kallon ta doctor ya cike da soyayya ya ce, ai da kin tsaya kin ƙarasa breakfast ɗinki sai ki je ki masa wanka. A'a doctor, gara na je na masa zai fi jin daɗi. Ta ƙarasa magana tana haurawa step ɗin. Murmushi doctor ya saki cikin zuciyar shi ya furta, alhamdulillah, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci bayi ya musu ni'ima. Ko cikin mafarki ban taɓa zaton Aisha za ta sauya ta zama mutuniyar kirki ba. Gashi yanzu Allah ya shirya min ita. Ta rungumi waɗannan marayun tamkar ita ce mahaifiyarsu. Allah na gode maka, Allah ka ƙara min zaman lafiya a gidana. Allah ka bani ikon tarbiyyar waɗannan yaran yadda ya kamata. Ina son ki Aisha. Allah sarki Falmata, Allah ya gafarta miki ya sa mutuwa hutu ce a gare ki. Hawa jikinsa da Nawal ta yi ne ya sa shi dawowa hankalinsa cikin gwarancin da ta ce, Papa, a aini school. Juyowa jikinsa ya yi tare da manna mata kiss ya ce, my dear daughter, school kike so? Ɗaga masa ta kai ta yi alamun i, murmushi ya saki tare da cewa kar ki damu my dear, zan kai ki school. Ƙanƙame sa ta cikin farin ciki tana dariya za a kai ta school. Cike da farin ciki suka gama breakfast ɗin suka dawo tsakiyar falon. Suka ci gaba da fara'arsu. A haka Aisha ta fito da Amin aka ɗaura da ita. Yau wajen wata 5 da rasuwar Falmata, amma har yanzu Habib bai daina damuwa ba. Sai dai alhamdulillah damuwar da sauƙi ba kamar kwanakin baya ba. Haka doctor yana kwaso masa suna su gaishe shi sa'i da lokaci. Fitowarsa kenan falon ya zauna gefen Momi tare da cewa sannu da hutawa Momi. Daddy fa ya fita ne? Yauwa sannu, daddynka yana nan, dama kai yake jira ka fito, ina ga yanzu zai sauko. Cewar Momi. Ok, bari kawai sai na jira shi, ba sai na haura ba. Bai da rufe bakinsa ba Daddy ya sako kusa da Habib ɗin ya zauna cike da ladabi. Habib ya gaishe da Daddy. Cikin wasa da dariya bayan sun gaisa ne Daddy ya duba Habib cikin serious ya ce, Mominka ta sanar da kai cewa ina son magana da kai ko? Daga kansa ya alamun i, murmushin manya Daddy ya saki tare da cewa to alhamdulillah Habib. Yau kimanin wata 10 cif da mutuwar matarka, kuma na ji shiru har yanzu baka maganar aure. Ka san dai zamanka ba zai yiwu haka ba, dole za ka yi aure.
Ɗago kansa ya tare da cewa aure kuma Daddy, duka duka yaushe ma Falmata ta rasu da har zan ƙara wani auren. Gaskiya Daddy, ni yanzu babu aure a gabana. Na haƙura da shi a cikin rayuwata, zan zauna na ƙarasa rayuwata. Mommy cike da faɗa ta ce ƙarya kake Habib, ba zai yiwu ka zauna haka ba aure ba. Dole sai ka yi aure domin mu ba mahaukata ba ne da za mu zuba maka idanu ka zauna haka. Kuma bari ka ji, mun riga mun gama yanke shawara ‘yar uwarka Wasila za ka aura. Nan da 2 months ka sa a ranka. A firgice Habib ya ɗago yana kallon Mommy cikin tashin hankali ya ce, "What? Wasila Mommy, Wasila fa? Haba Mommy, banda Wasila kam ni ba zan aure ta ba." Murmushi Daddy ya cike da nutsuwa ya ce, "Habib, me yasa baka son auren ‘yar uwarka? Na riga na yi magana da mahaifinta ɗan uwana kuma ba zan zamo mutumin banza ba, dole za ka aure ta kuma dole ka min biyayya. Habib, tun da na haife ka ban taɓa baka umarni ba sai yau. Me yasa za ka kasa yi min biyayya a karo na farko?" Shiru Habib ya cike da kunya, shi ba biyayya ba ne ba zai musu ba, halayen Wasila yake ƙyamata, uwa uba kuma babu auren a cikin ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta cikin zuciyar shi ba tare da yi magana ba. Mommy har yanzu a harzuƙe take ta ce ba za ka ba mu amsa ba ne ko ba mu kai ka mana biyayya ba ne? A hankali cikin matuƙar damuwa ya ce shikenan Mommy, na amince, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Allah ya ji ƙan Falmata. Amma Mommy, ba za a yi auren ba har sai an mana gwaji ni da Wasila domin tabbatar da lafiyarmu. Sai yanzu Mommy ta yi murmushi tare da cewa na san kana yi wa Wasila kallon marar ji, amma yanzu ta sauya halinta akan yadda ka san ta da. Babu damuwa, ku yi gwajin, ai hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke ka yasar. Ko yaya dai Wasila ‘yar uwarka ce ta jini. Cike da sa albarka Daddy ya sa wa Habib har kowa ya watse. Shi Habib ya tafi ofis ɗinsa, shi ma Daddy ya tafi nasa ofis ɗin. Cikin ikon Allah da yardarsa cikin sati 3 maganar aure tsakanin Habib da Wasila ya kankama bayan sun yi gwaji. Sun tabbatar da lafiyar Wasila lau sosai. Wasila ta yi farin ciki za ta auri wanda zuciyarta ke so. A kuma cikin wata ɗaya aka yi auren, inda Habib sam baya wani kula Wasila har sai da ya tabbatar da gaske ɗabi'unta sun sauya, sannan ne rayuwar aure ta fara gudana a tsakaninsu. Duk da zaman lafiyar da suke da Wasila hakan bai sa ya manta da Falmata ba, kullum tana maƙale cikin zuciyar shi. Rayuwa yanzu ta yi wa Habib daɗi yayin da cikin wata 3 da aurensu Wasila ta samu ciki sosai Habib ya farin ciki. Rayuwa suke mai tsafta, cikin Wasila na cika wata 9 da kwana 10 ta haifi ‘yarta mace mai kama da ubanta sak, inda ranar suna ta ci sunan Falmata, wato Fatima, suke kiranta da Nasrin. Yau Umma tunda ta tashi take jin Kawu Dauda a ranta, rabonta da shi tun sanda suka rabu a station. Yau dai ta ɗauki aniyar cewa za ta je ta duba shi, haka kuwa aka yi. Ta je gidansa, halin da ta same shi ya yi mugun ɗaga mata hankali, yana kwance ko ‘yan yatsansa baya iya ɗagawa. Ga shi fitsari duk a waje yake yin shi. Umma tsabar warin da ke tashi a wajen sai da ta toshe hancinta sai leƙe take. Tana ta leƙe take ta ina za ta hango Jummai, amma ina, babu ita babu alamunta. Kusa da kunnen Kawu Dauda Umma ta sunkuya ta ce, "Yaya Dauda, me yake damun ka? Ina Jummai take da Musa?" Hawaye na gudu saman fuskar Kawu Dauda, da ƙyar maganar ke fitowa ya ce tunda na kwanta jinya Jummai ta guje ni. Sauran abin da ya min saura ta ɗebe ta sayar, sun gudu ita da Musa, ban san inda suka je ba. Ciwon ƙafa ke damuna, ba na iya tafiya kuma ba ni da mai taimako na. Ki yafe min Yamuram, na ci amanar ki. Umma goge hawayen da ta yi tana Allah wadare da halin Jummai ta ce ai na jima da yafe maka yaya, ka yi haƙuri, bari zan koma na sanar da ɗanka Hassan. Za a zo yanzu a kai ka asibiti, sannu. Haka kuwa aka yi. Umma ta sanar da Hassan, da farko ya ƙi zuwa sai da Umma ta nuna masa ɓacin ranta sannan ya je shi da kansa ya wa Kawu Dauda wanka. Sannan aka sa shi a mota aka kai sa asibitinsa. Sosai yake ba shi kula a cikin asibitin, a cikin sati 2 ya fara samun sauƙi. Bayan shekara 5 Aisa ta kwana 2 ba ta jin daɗin jikinta, ko da suka je asibiti aka sanar da su cewa tana da shigar ciki na wata 1. Murna farin ciki wajen doctor ba a magana, Nawal ma sosai ta girma tana kuma samun kula yadda ya kamata. Ta taso cikin son addini, sallah baya wuce ta a ɗan wannan shekarar nata, a duk kuma sanda ta yi sallah sai Aisa ta sa ta ta yi wa mamanta addu'a. Allah ya ji ƙanta. Shi ma Amin ya yi girman gashi da shegen wayo. An sa Nawal makarantar nursery sosai kuma take gane karatu. Yau suna zaune doctor ya shigo yana dariya. A tsakiyarsu ya zauna tare da cewa Aisa, maman Nawal, albishir. Cikin haɗa baki da Nawal suka amsa da goro fafa.
Visa card ya ajiye musu a gabansu tare da cewa na mana visa, dukkanmu za mu tafi Indiya hutu. Kun ji daɗin hakan? Dariya suka sa dukkaninsu suka rungume shi suka ce mun ji daɗi sosai Fafa, Allah dai ya ƙara buɗi. Da Amin ya amsa suka ci gaba da hira. Washe gari da safe misalin 11 Aisha ta shirya Nawal da Amin. Doctor ya kai su gidan mahaifinsa Soni. Kasancewar suna zuwa, mai gadin gidan ya danƙa masa su ya ce ya shigar da su ciki, ai kuwa suna shiga suka faɗa cikin Habib suna dariya. Cikin zumuɗi Nawal take faɗa wa Habib fafanta ya musu biza za su je Indiya hutu. Dariya Habib yana gyara wa Amin zama a jikinsa ya ce iye ‘'yan gatan Fafa, to Allah ya kai mu, maza ku tashi ku je ku gaishe da anti. Tana kicin. Da gudu suka tashi suka nufi kicin ɗin. Habib cike da jin daɗi yake bin su da kallo, ko kaɗan ba su da damuwa. Suna cikin farin ciki, tabbas Hassan ya masa halacci, ya riƙe masa yaransa bisa amana. Allah sarki Falmata. Ashe wanda zuciyarki take so shine zai kula da ragamar yaranki. Allah ya ji kanki da rahama. Cikin zuciyarsa ya furta wunin Cikin zuciyar shi ya furta. Wunin ranar gidan Habib suka yi cike da farin ciki suka yi shi. Yanzu daga doctor har Habib rayuwa ta musu daɗi. Ba su da wata matsalar rayuwa. Falmata kuwa a dukkan sallar su biyar suna bin ta da addu'a. Alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Dr. Hassan. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru wanda za su dinga faɗakar da ku su kuma nishaɗantar da ku.